Yace fal wajib, abin da yake wajibi, an yakuna ahlul ilmi wal aqli wal khibra, ya zama ma'abuta ilimi da hankali da experience, humul muqaddamuna ala ghairihim, su ya kamata a gabatar a waninsu, fi tawalli umurin nas, wajen shugabancin al'amarin mutane, wa siyasatihim, da siyasarsu. To amma yanzu muna nan, wayansu suna nan sun dage, malamai ma kasu yi magana akan siyasa, kasu ga siyasa. Lokacin da Malam Ibrahim Khalil ya fito haka jiya, ai bai kamata malami ya shiga ba. Malamai in sun yi maganar siyasa bai kamata ku koma gefe ku karantar da mutane haila kawai ku ƙyale mutane. Kuma wannan fa mutanen da ake cewa siyasa kan wani mutumin kirki malami ya shiga, shine fa al'amarin kuɗinmu da tsaronmu da tarbiyyarmu da mustaqbal future ɗin 'ya'yanmu duk a nan suke. Amma mun ce ba na mutanen kirki ba ne ba, banzaye su je su ba. Dan Allah, wanda ya ce harkar ilimin 'ya'yansa, harkar tsaronsa, harkar lafiyarsa, harkar futuresa, kuɗinsa da yanayinsa gabaki ɗaya a danƙa wasu wawaye, shi mai hankali ne, shi ya koma gida, wane ne ya fi wauta? Shi ne babban wawa. Ka danƙawa rayuwarka gabaki ɗaya, ka danƙa mutane, ka ce malamai. Hawa na ji wani yana bayani, Allah sarki, wai yana cewa ai ku malamai ku daina magana siyasa, ku daina yin magana akan siyasa, ai da manzon Allah ai ku magada annabawa ne, ku warasatul anbiya ne, ai da yanzu manzon Allah ne zai shiga APC ko PDP, zai go bayan bayan Tinubu ko bayan bayan mai, ku bani amsa. Ka duba dan Allah wata irin magana. To in lokacin manzon Allah ne, ya za a Atiku da Tinubu ba su fito takara? Ai kamata ku nuna yi walla alaikum, ai yanda kuke haka ake, yanda muke bara gurbin nan haka aka zaɓo bana bara gurbi. Wai shi wannan hujja ce kan malamai su yi magana akan siyasa. Malamai za su yi magana akan siyasa, amma ba su zama 'yan jagaliya ba, su zama 'yan gaskiya na yarda, su tsaya akan daidai. Kuma wanda za su so ba dole ba ne 100% sai mutumin kirki ne, a'a, ko in ya ɗara mutane da 2% ya tara ɗan takararsa, malamai su goyi bayansa su yi shi. Ba an ce mana sai mun samo ma'asumi ba, in ma da baƙi ƙirin ne gara baƙi-baƙi. A Najeriya wane ne faritas? Babu shi, ƙarya ne, duk a 'yan siyasar nan ba wani faritas. To sai ka in a ijtihadin ka kai wannan yana da dama dama, shikenan sai ka yi shi. Amma kai ka san ba dan jangale ba ne, ba kana yin sa ba dan ya baka kuɗi, ba kana yin sa dan ka zama dan bangarsa ba, ba kana yin sa dan ka kare shi ba, kana yi dan kana zatan zai yi gaskiya, shikenan kake yi. In ya hau bai yi ba sai ka canza. Dama ijtihadi kai ka ce ayyo zatan da na yi ma na gaskiya ba haka ba ne ba, shikenan sai ka fito kuma ka zaɓi wani. Ai mun ga duniya, me yasa duk ƙasashen duniya manyan malamai ne suke gabatar da siyasar su? Ka je nan Tunusiya, Gannushi yana daga cikin manya-manyan 'yan siyasar, an ɗaure shi, an ƙwace duk kuɗin jam'iyyarsa, an ƙwace kamfanoninsu, an ƙwace duk abin da aka ƙwace, amma har yanzu in zaɓe za a yi na gaskiya a Tunusiya, Hizbun Nahaba na Gannushi su za su ci. Malami ne, to me yasa har ya kafa siyasa kuma ya ƙarfi har gobe? Tun da wajen shekara 40 yaƙa shi kaɗai ne da ake yaƙa a Tunusiya. Ka je Muhadir, Dr. Muhadir a Malaysia, shekara 30 ya yi shugaban ƙasa, ya gama tenuwansa shekara 8, malami ne, ka je ka ga littattafansa. Dr. Muhadir, Hizbul Pass, jam'iyyar PAS yake da ita a Malaysia. Sadda ya gama aka yi shekara 20 bayan gama tenuwarsa, ƙasar ta haɗu ga baki ɗaya ta ce ya dawo don Allah, saboda tafiyar al'amari ya lalace. Ya ce to aini na yi fes tenuwa, na yi sakan tuniya, ta yanzu suka ce mu ba ta tenuwa muke ba, ta a gyara mana ƙasa. Suka dawo da shi ya ƙara zama shugaban ƙasa. Dr. Muhadir malami ne. Ka ce ka ga duk gashi nan ƙasashe a duniya. Wannan da kake ganin Hamas ƙungiya ta siyasa ce, Ahmad Yasin da ya kafa ta, da wanda su Khalil Mash'al yanzu, su Ismail Al-Haniya, malamai ne. Kaje kaga ayoyi da hadisai da istinbati. Khalil Mash'al na saurari lectures a Sudan ba ɗaya ba biyu ba, Ka je ka ga yadda yake magana, kuma shine shugaban a lokacin, shine shugaban har siyasa ta Hamas gabaki ɗaya. Ka je ka ga me da ya ɗauki suratul Ahzab yana mana tafsirinta. Ban taba jin wani tafsiri na waƙi na zamani ba irin wannan Khalid Mash'al da yake fassara mana suratul Ahzab. Ko malami ne, muka je ka gani. Kuma har ya shigo filin inda za mu yi lacca ɗin, wallahi ba wanda ya isa ya ce ga Khalid Mash'al. Mutum wajen 10 suka zo gabaki ɗayansu irin kamar shi suke 100%. Saboda shi Isra'ila ta ce ko duk inda aka gan shi a kashe shi. Na haka zai zo ma motoci ne suka zo, mutanen Khalid Mash'al suka yi ta fitowa daga motoci. Ka rasa wanda wane ne Khalid Mash'al, kamar su ɗaya 100%, kowanne an sa mishi fuska da yanayi da ƙira irin tashi. Suka zo suka tsaya a munassa ɗin su 10 a jera haka. Sannan sadda security suka zo suka shiga ko'ina suka ga duk abin da suka tsaya, sannan kawai aka zo man lasifika ya ce inna alhamdulillah, aka yi kabbara. Malami ne shi. Kaga malamai suna shiga, amma suna shiga suna da basirar siyasa, sun san duk wayan da za a musu. Ba wanda zai zo ya ma wasan musulun musulun kabishi, sai ka zaunar da shi ka ce me kake nufi, me za ka yi. Haka ya kamata ka faɗa malamai su waye, ba duk abin da aka kawo musu ba ko su bi, domin malami ba ɗaya yake ba da 'yan gama garin al'umma. Ba za ka kudunduno abu ba, ka san Qur'ani, ka san hadisi, wani kudundumo ma abu ya kawo ma, eh mun yadda, amma dena wannan propaganda ce. Menene ka tsara a ƙasa? A zauna, domin malamai su ne za su gyara al'umma, su za su tsaya. Malam ya ce wal muta'ammilu li ahwalin nas, amma duk wanda yake tunani akan al'amuran mutane, yajid annan nas al-yawm, yaji mutane a yanzu yamiluna ma'a ahwa'ihim, suna karkata zuwa son zuciyarsu, wa tahqiqi masalihihim, wajen tabbatar da maslahohinsu, walau ala hisabi dinihim, koda akan addininsu ne. Mutum inda ya ga zai samu kuɗi, ko addininsa ne zai buge, zai samu mukami, ko addininsa ne zai barar da shi. Liza to wannan ne yasa ja'alu sufaha a ru'usan, suka sanya wayawaye shugabanni, dan ba Allah ne a cikin zukatansu. Mutane mu ne ba Allah a cikin zukatanmu, shi yasa muka sa wawaye suka zama shugabanni. Dan Allah a ce ba za mu zauna duk Najeriya da gwamnoninmu da shugaban ƙasanmu da manyanmu, wai har yanzu ba mu iya mu zauna mu yi tunani mu samu ƙwararru wanda ba da kuɗi ba, ba su za su nema ba, mu fito da su, mu tsayar da su, mu ɗaure musu gindi su kai. Har yanzu wai ba za mu yi wannan hankalin ba a ƙasar nan, duk lalacewar nan da ake ciki. Ku duba lalacewa yanzu da ake ciki, wadda ta fita kowanne lalacewa da hankali ma ba zai iya ɗauka ba, yanzu ita ke yi a ƙasar nan. To duk wannan bala'in da muke ciki da wannan ibtila'at da muke ciki, wai har yanzu a rasa masu hankali da za su tsaya su ce kai, mu mu ƙyale wannan tsarin, mu fito da wani tsari sabo, mu haɗa kawunanmu na masu tunani masu hankali, mu fito da mutane a gwamnoni da shugaban ƙasa da wanda za a ba ministoci, duk mun san su suna nan falo ba su da kuɗi, mu mu fito da kuɗin namu mu zauna mu yi musu, mu ce musu ga yanda za ku yi, su zo su kama mana ƙasanmu. Don me ba za mu yi haka ba? Sai wanda suke sayan shugaban da suka sayi shugabanci. Yanzu Tinubu da ya ci, me zaka je ka gaya mushi? Trillion nawa ya kashe a campaign? In Atiku ya ci, me zaka je ka gaya mushi? Trillion nawa ya kashe a campaign? Kuɗinsu suke kashewa. Sun ba malami kuɗi, sun ba alƙali kuɗi, sun ba sarkin gargajiya kuɗi, sun ba ɗan aikin INEC kuɗi, ka ba 'yan sanda kuɗi, ka ba sojoji, ka ba DSS, ka ba mutanen gari, ka ba talakawa. Duk ka haɗa raba kuɗi ka zama shugaban ƙasa. To kuma su zo su ce mami, wa zai zo ya ce mami, dan mi kana so a yi gaskiya na baka kuɗi ka ansa? Ai kamata ka ce a'a, mu dan Allah za mu yi ka dan a yi gaskiya. To mi kuma za ka iya cewa? To ashe muna da buƙatar mutanen Allah da na manzansa su tsaya su fito da mutane, su zaƙulo al'umma masu basira, Masu sanin ya kamata, masu tsoron Allah, wanda suke da kyakkyawan tarihi a ayyukansu na baya, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a mara musu baya, a kai su ga shugabannin mulki. Shugabanni za mu gani ƙasashe da yawa haka suka yi a duniya, suka fita daga matsalolin da suke ciki. Ka je Zayar ka ga yadda ta koma, ka je Mauritius ka ga yadda take, ka je gasu wannan duk ƙasashe ne sun ba da misali, ba ma musulmi ba ne ba. To don me mu musulmi ba za mu yi ba? In ko ba mu yi ba, to haka za mu yi ta ci gaba da wannan ƙasƙancin, da wannan wahalar, da wannan tashin hankali ɗin, da wannan fitintunu ɗin. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu, Allah ka agaza mana, Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana ɗauki.